أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku bayin Allah, Ubangijin Allah muke gode masa. Mun tabbatar mun shaida ba wani sarki abin bauta ma gaskiya kuma bayansa. Haka muka tabbatar cewa annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne. Ta haka muna neman tsira da amincinsa su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabun wurin tada wannan addini har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ne, ya ku bayin Allah, muna muku sallama, sallama ta musulunci, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa, muna muku kuma marhaba da zuwa a wannan daddali mai albarka inda muke kawo muku shirye-shirye kowane mako. A yau abin da za mu duba mun yi mishi take suwaye iyalan gidan manzon Allah, ma'ana Ahlul Bait. Ba shakka ya ku ‘yan uwa musulmai, wato ‘yan Shi'a ko kuwa Rawafid sun tafi cewa kowane lokaci an ka ambaci Ahlul Bait, to ana nufin da farko manzo Allah da kansa, na biyu Ali, na uku Fatima, na huɗu Hassan, na biyar Hussein. Wa'anda su ne wa'anda ake nufi da Ahlul Bait. Mu kuma Ahlus Sunna mun ka ce a'a, wannan ba shi ne kawai ake nufi da Ahlul Bait ba. Na'am, wa'anda da an ka lissafa suna cikin Ahlul Bait, amma muna Ahlus Sunna sun tafi cewa wa'anga kawai ba su ne wa'anda ake ce ma Ahlul Bait ba. Muna daraja Ahlul Bait, muna ba su matsayinsu daidai ga yadda Ubangijin Allah da manzon Allah sun ka ba su matsayinsu. A cikin sanin muhimmancin Ahlul Bait, duk wani musulmi a cikin sallansa, a taƙaice ma sallan farilla so biyar, sai ka yi ma iyalan gidan manzon Allah salati, ka musu kuma addu'a. Imamun Shafi'i a gunsa ma yi manzon Allah da iyalansa, iyalan gidansa salati farilla ne, kamar yadda yake cewa rukunun min arkani salati ya ahla baiti rasulillahi hubbukumu yakfikumu min azimil fakhri annakumu man lam yusalli alaikum la salata lahu. Yace rukuni ne cikin rukunan sallah, ya ku iyalan manzon Allah, soyayyanku a muku salati rukuni ne, ya ku iyalan gidan manzon Allah. To ai yakfikum min azimil fakhri annakum, duk wani abin fariya da shi wannan ya ishe ku cewa ku man lam yusalli alaikum, duk wanda bai muku salati ba a cikin sallah, la salata lahu, baya da sallah. To wannan shine abin fariya. Na'am, ya ku bayin Allah, dangane ga wannan Ahlul Bait, malumma sun ƙaru juna ilimi ƙwarai da gaske. An samu ra'ayoyuka daban-daban, a taƙaice shida, wurin su wane ne ake ce musu Ahlul Bait. Akwai wanda suka ce idan aka ce Ahlul Bait, su ne waɗanda yake ba su amsan sadaka a cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ra'ayi na farko kenan, ba su amsan, wayanda duk ba su amsan sadaka, ba su cin sadaka cikin iyalan gidan manzon Allah, su ne waɗanda ake ce ma Ahlul Bait. Wa'yanga masu ra'ayin farko sai kuma suka yi saɓani tsakaninsu cewa idan aka ce waɗanda ba su cin sadaka Banu Hashim ne kawai, ko kuwa Banu Muttalib ne kawai, ko dai a'a Banu Hashimun da Banu Muttalibun Su duka suna ciki waɗanda yake suka zamo ahalin baitin manzon Allah. Hakanan kuma an kai ƙara juna ilimi cewa idan aka ce Ahlul Bait, waɗanda yake ba su cin sadaka, to su ne musulmai a cikinsu. Wasu kuma suka ce a'a, da musulman da ba musulman ba duka sadaka ya haramta a gare su. A taƙaice wannan dai ƙarin bayani ne, amma na farko su ne waɗanda yake suka ce waɗanda yake sadaka ya haramta gare su, su ne Ahlul Bait. Ra'ayi na biyu suka ce da matan manzon Allah da kuma waɗanda da muka ambatan ga da Ali da Hassan, Hussein da Fatima, sa'annan da matan manzon Allah, su ne abin da ake ce ma Ahlul Bait. Na uku sun ka ce a'a, Ahlul Bait su kaɗai ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su a cikin wato a bayan shin nan, kamar da muka muku bayani wancan karatu, su kaɗai ne waɗanda ake ce ma Ahlul Bait. Wasu na ra'ayi na wato na huɗu sun ka ce a'a, ra'ayi na biyar suka ce a'a, duk al'umman manzon Allah iyalan ahalin manzon Allah ne. Sannan na shida suka ce waɗanda masu tsoron Allah a cikin al'umman manzon Allah su ne waɗanda ake ce ma Ahlul Bait. To wannan su ne ra'ayyuka guda shida waɗanda yake malumma kowa ya ba da ra'ayin shi akan fahimtar sana su wane ne Ahlul Bait. Bayani ne mai yawan gaske, ba mu samun lokacin shi saboda ba mu son mu ci muku lokaci da yawa. Amma yau maganan mu da ku zai je ne kan ra'ayin 'yan Rafidawa da kuma ra'ayin 'yan Ahli Sunna. Mafi yawancin malama Ahli Sunna sun tafi cewa ra'ayi na biyun nan cikin shida da yake mun gaya muku shine ra'ayi mafi ƙarfi, cewa iyalan gidan manzon Allah waɗanda sadaka ya haramta gare su da kuma da matan manzon Allah da waɗannan da manzon Allah ya sa su cikin abayan shi nan, su ne waɗanda ake cewa Ahlul Bait. Wannan shine ra'ayin malumma Ahlus Sunna. Amma su kuma 'yan Rawafid suka ce a'a, ra'ayi na farko su ne waɗanda ake ce ma 'yan Ahlul Bait, ma'ana manzon Allah da kansa da Sayyidi Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Wasu kuma ko da yake sun kara da Aqil da Miqdad da Ibn Abbas da kuma sauran 10 jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tuna ya ku bayan Allah hadisin nan da muka muku bayanin shi wancan bakwai, inda manzon Allah ya ɗauko Sayyidina Ali ya ce shiga cikin bargonga, Fatima ke ma shiga, Hassan kai ma shiga, Hussein kai ma shiga. Bayan ya sa su cikin wannan abayan sai ya ce Allahumma haula ya ahli baiti, ya ce ya kai ubangijin Allah, waɗanda su ne iyalan gidana. Allahumma azhib anhumur rijsa. Allah, ar-rijsu shine wato wasu malama suka ce shine ash-shaytan, wasu malama suka ce a shine azamb, ma'ana zunubi ko kuwa laifi ko kuwa zamiyan shaitan. Wa tahhiruhum tathiran, Allah ka tsarkaka su kuma tsarkakawa. Ba shakka ya ku bayin Allah, wa'anga mutane da manzo Allah yi ma wanga addu'a, manzo Allah ya ce addamu damu, jini jini ne. Saboda shi ahli sunna ba mu taɓa gaddama cewa akwai bambanci tsakanin wasu kalmomi guda biyu, al'ahal da kuma al'al. Malumma suka ce al'ahalin ga su ne iyalan mutum, amma al'al su ne iyalan mutum na musamman. To a cikin wannan hali idan muka duba, za mu fahimta cewa wayanga mutane da manzon Allah ya sa su ƙarƙashin wato wanga a baya, ahali ne, iyalan manzon Allah ne, amma kuma al'alu ne, kuma iyalai ne na musamman saboda nasaba na jini. Aisha, Maimuna, Juwairiya, Khadija iyalan manzon Allah ne, amma ba iyalansa ne na jini ba. Saboda shi wa'anga da ya sa su cikin waton a bayan ga su Manzon Allah na nuna ma ni da kai, ya kai bawan Allah, su special ne musamman, wa'anga jini na kenan. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi kenan. Shi yasa ahli sunna muka ce su, na'am, iyalan gidan manzon Allah ne, matattakinsa kuma iyalan gidan manzon Allah ne. To wannan hadisi shine hujja da 'yan Rawafid ko kuwa 'yan Shi'a suke bayanin ayar nan na Alƙur'ani daga aya 28 zuwa 34 cikin Suratul Ahzab. Farko Ubangijin Allah ya ce, ya ayyuhan nabi. Jama'a, ina son ku bibiye mu akan wannan aya sosai. Shine dalilin 'yan Shi'a cewa iyalan gidan manzo, wanga addu'an ga da yayi mutanen ga da ya sa cikin abayan shi, shine hujjan da 'yan Rafidawa suka fassara wanga aya da shi, suka ce ma'anan wanga aya kenan. To jama'a, ku bari mu ji ayan. Mu kuma ahli sunna muka ce a'a, hujjan mu kenan da ke nuna cewa matan manzon Allah suna cikin iyalan manzon Allah. Allah ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, qul li azwajika, ka faɗa wa matattakinka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, idan rayuwar duniya kuke so da ƙawan da ke cikin duniya, fata'alaina umatti'ukunna, to ku zo zan kyautata muku, zan muku alheri, wa usarrihukunna sarahan jamila, sa'annan in sallame ku sallama mai kyau. In dai ba auren kuke so ba, rayuwar duniya kuke so da kuma ƙawan da ke cikin duniya, to ku zo zan sallame ku, kuma ba sallama na kori na walakanci ba, zan muku alheri in haɗa ku da shi in sallame ku. Sai manzon Allah ya ce, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, amma idan kun kasance kun san cewa in gaskiyan gaskiya Allah ne kuke so da manzon Allah, wa daral akhirah, da kuma aljanna ko kuwa gidan kiyama, gidan tashin alkiyama, ma'ana aljanna a takaice, fa inna Allah, to ku sani ubangijin Allah, a'adda, yayi tanadi, yayi tattali, lil muhsanati min kunna ajran azima, wato a cikin ku waɗanda sun ka kyautata soyayyansu ga Allah da kuma soyayyansu ga manzon Allah da kuma soyayyansu ga aljanna, to Allah ya muku tanadi, tanadi mai girman gaske a tashin alkiyama. Wanga aya, ya ku bayin Allah, kafin mu ci gaba da wanga aya, kuma mu samu wani minti ɗaya mu duba wani abu mai wato abin ban mamaki. Wayanga mata na manzon Allah, da manzon Allah ya ce musu, Allah ya ce in duniya kuke so da ƙawan da ke cikin duniya, adon cikin duniya, to ku zo in sake ku kuma in kyautata muku. Ya ku bayin Allah, wayanga mata sun zauna da manzon Allah har ya bar duniya ko ba su zauna da manzon Allah ba? To ashe wanke gwada muna har dai in kuwa sun mutu, manzon Allah ya mutu ya bar su matattakin manzon Allah ne, to zaɓin ga da an ka ba su, in kuna son duniya ne ga duniya, na sake ku kuma muku alheri in sallame ku. In kuna son Allah ne da manzon Allah da aljanna, to ku zo ku zamna tare da ni. Allah ya muku tanadi mai girman gaske, shine kun samu aljanna kiyama. Zaman su da manzon Allah har ya mutu ya basu suna matan shi, wannan ke gwada muna zaɓi na farko sun ka ɗauki cewa a wallahi mun fi son mu zamna da kai, mu so Allah, mu so manzon Allah, kuma mu shiga aljanna. Aya ya ci gaba, Allah ya ce, jama'a ku ji maganan gafa, manzon Allah, Allah na gaya mishi ne cewa matanka kaza, tambaye su kaza. Aya na 3 ya ce, ya nisa annabi, yanzu Allah zai magana da matan directly. Allah ya ce, ya ku matattakin annabi, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina, duk wanda ya zo da alfahasha, bayyananniyan alfasha, ma'ana misali kaman zina, bayyananne gashi nan a kama kikin yi zina, to ko ku a wani laifi da kuka yi na kan da gangan, to ku sani yudha'af laha al'azab, to azaban ku dhi'faini, an riɓanya muku azaban. Kamar ni da nake maganan ga, Ba kowa nake ba. To amma idan na yi laifi ɗaya za a bani. To amma ku matan manzon Allah, idan kuka yi irin wannan laifin nan, to ana ɗora muku azaban ne, laifin ku iri biyu, so biyu ake zana muku. Wa kana zalika ala Allah yasiran, to wannan kuwa sauƙi ne ga Ubangijin Allah. To ya ku bayin Allah, idan manzon Ubangijin Allah ya kira matan ne ya ce, ya ku matan annabi, wanda ya zo da alfasha mubayyina, bayyanannen alfasha, abin tambayan mu a nan shine, ya ku Rafidawa da kuke tuhuman Aisha da zina, ku kawo mana albayyina, ku kawo muna wanda ya ganta tana zina. Allah ya ce in kuka zo da alfasha bayyane, to ku kawo muna hujja wanda yake bayyane ne cewa an kama Nana Aisha tana zina. Duk zato ne da zantuttuka waɗanda yake ba su da amfani an ka yi dangane ga Nana Aisha. To Allah ya ce, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, to wanda ya ji tsoron Allah a cikinku, wanda kuma ya tsarkake zuciyanta ta ji tsoron Allah, ta yi ma Allah biyayya a cikinku da kuma manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ta'mal salihan, ta kuma yi aiki nagari, nutiha ajraha marratayn. Hakanan yadda za mu ba ta laifi double, hakanan matan annabi in suka yi aikin kirki, ladan su ba irin na ni da kai ba ne, su lada double ake ba su. Allahu akbar. Jama'a, ku ji da kyau fa, Ubangiji Allah cewa ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Allah ya ce wa atadna laha rizqan kariman. Wannan mace cikin matan manzon Allah wanda yake ta tsarkaka kanta, ta yi ma Ubangijin Allah biyayya, ta so manzon Allah, ta so Ubangijin Allah, ta yi aiki nagari, to sakamakonta muna riɓanya mata ne so biyu mu bata, kuma mun mata tanadi, mun mata sakamako arziki wanda yake sakamako ne mai girma. To ya ku bayin Allah, aikin kirki na matan manzon Allah ma double ne, ba irin na ni da kai ba. Idan muka duba wannan magana, ya ku bayin Allah, Nana Fatima tana cikin wanda suka samu wannan daraja? Abadan, ba ta ciki. Ya ku bayin Allah, wanga ayan ga sarahatan Allah ke magana, ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Haka Allah ya ce, laifinku double ne, alherin kuma double ne, ladan da ke za mu baku. To wannan Fatima tana ciki? Ba ta ciki. Na biyu, wannan don ba ta ciki, wanga aya da Allah ke magana da matan manzon Allah ya nuna ba ta da daraja? Abadan, tana da nata daraja. Darajanta shine mai da manzon Allah ya ɗauke ta da ɗiyoyinta da mijinta ya sa cikin bargo ya rufe, darajanta kenan. Da ya musu wannan, da ita da Ali da Hassan da Hussein, matan manzon Allah, ya sa su ciki? Bai sa su ciki ba. To ita kuma na Fatima nata daraja da Ubangijin Allah ya mata kenan. Wa'anga mata su kuma darajar da Ubangijin Allah musu kenan a matsayin su mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine matsayin Ahlus sunna. Matan manzon Allah suna da darajar su na matan manzon Allah, ɗiyoyin manzon Allah da jikokinsa suna da darajar su na ɗiya da jikokin manzon Allah, kamar yadda muka muku bayani tsakanin al'ahal da al. Ya ku bayin Allah, Ubangijin Allah ya ci gaba da bayani. Allah ya ce, abin da ya sa, ya ku bayin Allah, Ahlus sunna muke ba iyalan gidan manzon Allah da matan manzon Allah dukansu muke musu hukunci cewa a'a, iyalai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya ku bayin Allah, ya kamata mu sa hankali, kiyama kakka zo ka faɗi wani magana game da matan manzon Allah, ka zo kiyama manzon Allah na ɓacin rai da kai saboda abin da ka faɗi game da matansa. Haka nan kakka zo kiyama ka faɗi wani abu game da jinin manzon Allah, Ka zo ga manzo Allah, ga kanan kiyama manzo Allah na huci da kai saboda abin da ka faɗi game da Fatima ko Ali ko Hassan ko Hussein, waɗanda suke jininsa ne. Dangane ga haka nan, Ahlus Sunna ba mu da tashin hankali. Ali, Hassan, Hussein, Fatima radiyallahu anhum ko salawatullahi alaihim da sauran matan manzon Allah, dukansu a wurin Ahlus Sunna iyalan manzon Allah ne. Ka ce matan manzon Allah ba iyalan, ba Ahlul Baiti Rasulullahi ba ne, don ka samu me? Me zai ƙara maka? Ya ku bayin Allah, Ubangiji Allah kuma ci gaba da ayan, ya ce ya nisa annabi, hawaye Allah kuma na maimaita, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna. Ku fa ya ku matan manzon Allah, ba kaman sauran wani ɗaya cikin sauran matattaki kuke ba, ku daban ne, har dai matukan kun ji tsoron Ubangijin Allah. In kuka ji tsoron Allah, kuka riƙe manzon Allah a matsayin shi na manzon Allah, to ku sani ku ba kaman sauran matattaki ba ne. Dangane ga haka nan, fala takhda'na bil qawl, idan za ku yi magana matsayin ku matan manzon Allah, kada ku ƙasa muryanku, kada ku ajiye muryanku ƙasa, muryan ku daɗaɗa muryan, ku bari muryan yayi daɗi ga wanda ke sauraren ku. Yin haka nan, fayatma allazi fi qalbihi marad, idan kuka yi haka nan, wanda ke da cuta, shaidanci ya rinjaye shi, sai ya ji wani daɗi a zuciyansa saboda yanda muryanku yake, sai ya ji wani abu kamar ko kuna sha'awansa ne a cikin zuciyarsa. Ya ku bayin Allah, wa qulna qawlan ma'rufan, idan za ku yi magana, ku yi magana magana mafi katari. Wannan Ubangijin Allah ya fara da ayanka kuma da cewa ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah. To ya ku bayan, ku duba yanda Ubangijin Allah hatta muryar matan manzon Allah sai da Allah ya girmama wannan muryar nan. Sa'an nan cewan Ubangijin Allah ku ba kamar sauran mata ba ne, ma'ana a cikin ma'anansa shine ko da manzon Allah ya mutu ya bar ku, wani namiji bai isa ya aure ku ba, ku ba kamar sauran matan ba ne dan an sake su, in an mutu an bar su, in sun gama takaba za a iya aure ku ba. Haka nan ko da manzon Allah ya sake ku, ku ba kamar wasu matan da yake in an sake su za a iya aure su ba ne. Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, to wa'anda mata su ne wa'anda kake cewa wai ba ahlu baiti Rasulillahi ba ne, wai ba iyalan gidan manzon Allah ba ne. Ku sani wa'anda mata su ne wa'anda yake da zufansu da zufan manzon Allah ya yi cuɗanya akan kuma gado ɗaya. Na farko kenan, matan manzon Allah da zufan jikinsu da zufan jikin manzon Allah ya yi cuɗanya akan gado. Na biyu, wa'anga mata da kuke cewa ba ahlu baiti Rasulullahi ba ne, su ne kawai wa'anda suka ga tsiraicin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa'anga mata su ne wa'anda yake suka yi sa'insa jininsu ya haɗu da jinin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurin saduwan mata da miji. Ya ku bayin Allah, to wa'anda suka samu wanga martaba guda uku su ne kake cewa ba ahli baiti Rasulillahi ba ne? To ahli sunna suka ce a'a, ahli baiti Rasulillahi ne, saboda matansa ne, sun haɗa zufa da shi, sun haɗa jini da shi, sun ga tsirecin manzon Allah, ya ga tsirecin su, saboda suna matansa, suna kuma iyalan gidansa. Ya ku bayin Allah, cikin matan sahabiyat akwai wata da take zufan manzon Allah ta samu kaɗan cikin tandu ta ajiye, ta ce na rantse da Allah, duk tulare wanda yake na taba jin kamshin shi, ban taba jin kamshi irin zufan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Zufa kenan, balle waɗanda suka yi sa'in sa da zufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kwana-kwanan ga wani gashi da aka kawo, an ka ce gashin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sarkin Dubai Salman nawa ya bayar don wannan gashi kawai? Miliyon 10 na dola, saboda ya samu gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye. To wa'anga mata sun yi wasa da gashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne kake cewa ba iyalan gidan manzon Allah ba ne.
Allah ya ci gaba ya ce, wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata cikin gidajenku ya ku matan manzon Allah, ba ku iya kuna fita kamar yadda sauran mata suke fita. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Allah ya ce kada ku rinka fita fita na fantsara, fita da yake zai nuna tsiraicinku, aba wato adonku, kamar yadda ake yi a jahiliya. Mace in ta yi shiri, in ta sa gwalagwalai a kafanta, in tana tafiya gaban maza sai ta rinka kada kafanta saboda a san mai ta sa. To Allah ya ce ku matan manzon Allah, wannan abu ya haramta gare ku. Allah ya ce wa aqimna sala, ku tsayar da sallah, wa atina zakka, kuma ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya. Innama, to nan ga magana yake. Sai Allah ya ce, jama'a ku ji yanda ubangijin Allah ya ɗauka maganan fa, sai ya ƙare da cewa innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allah wai ku sani duk wanga ababa da Allah ke lissafa muku ba saboda komi ba ne ya ce muku ku kiyaye kanku, ku zauna cikin gida, kar ku nuna tsiraicinku, kar ku tada muryanku kuna magana da wanda yake baki ne, kada ku yi kaza, ku yi tsoron Allah. In duniya kuke so ku zo a sake ku, in kiyama kuke so ku zamna da manzon Allah. Wanga duka ubangiji Allah ya ce na lissafa muku wa'anga abubuwa duka ya ku matan manzon Allah, liyuzhiba ankum rijsa, saboda ubangijin Allah ya kore, ya kiyaye, ya tsare ku ga barin laifi azzambu, ya tsare ku ga barin zamiyan shaidan, wa yutahhirakum tathiran, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Jama'a, wannan aya shine abin da yasa manzon Allah sallam, ko da yake ƴan uwa ƴan rawafid da wasu malumma suka ce a'a, manzon Allah wai wanga aya da makarantar ga wai shine sababin saukan wanga aya da manzon Allah ya ɗauki Ali da Fatima da Hassan da Hussein ya lulluɓe, shine dalilin saukan wanga aya. Su malama suka ce abadan ba shi ba ne. Domin jama'a kun ji da makaranta ayan, mun kai ma ayan a takaitacciyar bayani don ba tafsiri muke yi ba, kuma ga lokacin mu ma ya kai. Tun da ayan ya fara, ba inda ayan ga yayi maganan Fatima, yayi maganan Ali, yayi maganan Hassan, yayi maganan Hussein, har ya ƙare ya ce duk abin da muka faɗi muku ga saboda mu tsarkaka ku ne ya ku iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, shine abin da yasa ahal manzon Allah na Ummu Salama da ta ce manzon Allah ni ma in zo in shiga, ya ce a'a anti zauji, ya ce a'a ke matana ne, ke matana ne, kuma alheri na tare da ke. Me yasa manzo Allah ya faɗi mata wannan magana? Menene muhimmancin ta zo ta shiga cikin wato wannan abayan kan ayan da ake maganan shin da ita ake, tana cikin wanda ake magana da su? Wannan shine inda yake matsalan yake. Wasu na cewa wai ya ce a ke ba ki ciki, kake zo ki shiga. A'a, me zai sa ta shiga ciki kan ayan da ake magana kan shi? Saboda su matan ne Allah ya sauko da shi. Amma manzon Allah sallam ya ɗauko Hassan da Hussein da Ali ne ya sa su cikin wannan abaya, ya yi addu'a ya ce Allah wanga iyalan gidana ne, Allah ka tsarkaka su kuma ka kiyaye su gaban zamiyan shaidan, saboda su ma su shiga cikin iyalan gidan manzon Allah, saboda su shiga cikin wanga liyuzhiba ankum rijsa. Allah ya yi wannan kashedi ne saboda ya kiyaye ku gabanin zamiyan shaidan ko kuwa laifi, kuma ya tsarkaka ku tsarkakawa. Wannan shine fahimtar malumma na ahli sunna. Amma duk da wannan bayani da muke yi ko kuwa da muka yi, za a samu wasu waɗanda suke ba su gamsu da wannan bayani ba. Ya ku bayin Allah, to idan muka duba ayan ga da muka kawo muku duka, muka duba wanga ayoyi duka, jama'a ku duba inda ubangijin Allah ya fara tema matattakinka, ya nisa annabi, ya nisa annabi. Haka ubangijin Allah ke ce musu, ya ku matan manzon Allah, ya ku matan manzon Allah, cewa matattakinka. Wannan magana shine har ya zo ya karkare ayan da cewa Ubangijin Allah ya muku wanga kashedi ne, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathiran. Allah ya muku wannan kashedi ne duka, ya ku Ahlul Bait, saboda ya kore, ya tsare ku gabanin zamiyan shaidan, kuma ya tsarkaka ku tsarkakawa. Jama'a, wannan shine aya da ke tabbatar da cewa iyalan gidan manzon Allah da jinin manzon Allah suna cikin waɗanda ake kiransu Ahlul Bait. Amma idan ka ce wanga aya, duk da wannan aya, ka ce iyalan gidan manzon Allah ba su ciki, to a gani ba kai adalci ba, ya kai bawan Allah. Domin ayan da kanshi ba inda ya yi maganan ma Abu Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Dan Allah jama'a, kun ji ayan, kun ji tafsirin ayan a taƙaice, ba tafsiri muke muku ba yanzu haka ma minti 30 kenan, ba mu son mu wuce, shi yasa muke gaugawa cikin muku bayani. A taƙaice abin da muke buƙata shine da farkon ayan har ƙarshen ayan, jama'a, ina ne ubangijin Allah ya batun Ali ko Hassan ko Hussein ko Fatima salawatullahi alaihim? Ba shi nan. Dukkan ayan maganar matan manzon Allah yake har ƙarshen ayan, ya ku bayin Allah. To wannan shine shiri na farko. Za mu komo in ma gobe ko wani lokaci daban, in ya so mu duba ƙarin bayani da ra'ayoyuka, dalilai da yasa 'yan uwaye 'yan Rafidawa suka ce wanga aya da manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah da jinin manzon Allah kaɗai ake, ba a da matan ba matan manzon Allah ba su nan ciki. To Allah ya sa mu dace. Wannan shine a takaitaccen bayani da za mu yi zuwa gare ku a yau. Abinda muka faɗi kuskure, Allah ka mana gafara. Wanda muka yi daidai kuma Allah ka sa cikin mizani. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.